Jinin mahauta ne. Hanya ba hanyar namu na kan mama namu na ƙasa, mahauta ne ai daga pipe yake.
Na fita da safe zan ɗiba ruwa ma na alwala, sai na gan da kauri, na ce, "Ikon Allah." Ya ce, "Yaya?" Ya ce, sai na kira mai gida mai na cikin ɗaki, na ce, "Don Allah ku zo ku gan abu mamaki yau. Ga ruwa famfo, muna zuwa ta safe mu ɗiba ruwa mu yi alwala da shi. To amma ga shi ruwan jini." Sai mu ɗiɗɗiba na jarkoki, sai mu yi sallah da shi. A tisi kuma mun riga mun gama sallah kuma mun fita, sai na ce, "To bari in ɗiba wannan ruwa." Ina zuwa jini kuma duka. Sai mai gidan mu ya ce, "Ka har yanzu fa jini nan fa a cikin ruwa fa, tun da shekara da shekaru muna cikin gidan nan ba mu taɓa bani famfo yana da jini ba. Me ya faru?" Na ce, "To akwai wani matsala." Sai na ce a'a. Sai mai gidanmu ya fita zai ta tafi gidan shi, sai ya ce a yayyanka shanuwa nan shine kila ya yi branch zuwa famfon ki. Sai na ce ba shakka na ganin jini ya je yau yau. Amma sai yalya ta ce wai yaron shi ya ja ɗiba ruwa sai ya gan ma jini ne. Sai na ce au. Sai ya ce ga mutane ma suna ta ɗaɗɗauka foto a can, ki je ki yi musu bayani. Shi yasa na fita ai. In ba ka ba kin gani ba mu taɓa gani ba tun da ina da shekara wajen 20, 35 a gidan nan, bai taɓa gani ba.
Idan in an ce wai muna producing din volume din ruwa kamar mai kama da haka, ba yanda za a ce wannan jinin ya ganu an gan shi a cikin ruwan famfo ɗaya ko famfo biyu.